Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri namu na musamman a wannan kafa tamu ta STV kenan, Salinga TV. Insha Allah Rabbi za mu ɗauko muku wasu manya-manyan batutuwa a cikin wato wanda jaridun ƙasa Najeriya ke wallafawa, wanda kuma daga ciki bakinmu da kuma 'yar uwa abokiyar aiki za su yi mana fashin baki insha Allah Rabbi. Musamman bari mu duba wannan jarida ta Vanguard. Kafin nan muna tare da wato Malama Maryam. Malama Maryam, a yi sallama da masu sauraro.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Sai kuma a ɗaya gefen na muna tare da wato Malam Yushau Albani. Malam Yushau Albani, a yi shigo a yi sallama da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum.
Insha Allah Rabbi da su ne za mu duba wannan batutuwa, domin na san insha Allah Rabbi ba za a rasa abin cewa ba, musamman duba da abin da ya shafi tsaro. Malam Albani, yau madauki labarai kusan guda biyu da jaridar Vanguard ta wallafa su. Musamman labari na farko, jaridar Vanguard ta rawaito wato mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, yana wato mika ko koke za mu ce ko kuma kokon bara ga gwamnatin tarayya cewar a zo a samar da wato sansani na rundunar soji a nan jihar Kaduna, kamar wanda ake da shi a can jihar Maiduguri da aka fi sani da Military Theatre Command kenan. Wannan kusan a iya cewa abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Shugaban ya faɗi dalilan shi da abin da ya kama da haka. Kuma in ka duba da abubuwan da suke faruwa da Kaduna da yankin Kaduna, kaga cewar gaskiya akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta kalli wannan batu na shi. Wannan kenan. Sai wani labari a cikin ita wannan jarida dai ta Vanguard ɗin, wato wani yaro ne ɗan shekara 20, yana ɗaya daga cikin wato matasa zakakurai da wato ɗan ta'addan nan Bello Turji yake ji da su. To mahukunta sun kama yaron a wani yanki na Katsina wanda ya yi yunƙurin tserewa kuma ya tsere daga wajen Bello ɗin, yana kuma so ya gudo wajen iyayen shi da ke Niger. Da yaro ne ɗan shekara 21, amma jaridar ta wallafo da ake mishi bincike na 'yan sanda bayan an kama shi yake abun nan na wato bayanai cewar ya kashe sama da mutum 21, duk hare-haren da ake kaiwa da shi ake kaiwa da sauransu. Yanzu ya shiga hannun 'yan sanda. Kuma a matsayin da ya shiga hannun 'yan sanda shi yana cewa ya tuba ne ma, amma fa ba shi ya kai kanshi ba, ya tuba. Malam Albani, mu fara da kai, ya kake kallon wayannan batutuwa guda biyu, musamman wancan kira da Malam Nasiru El Rufai ya yi cewar a samar da rundunar sansanin soji a jihar Kaduna?
Wannan magana da gwamnan Kaduna ya yi, Malam Nasiru El Rufai.
Kuma abin mamaki ma malam, ba ma iya 'yan Kaduna ya ce ba, ya dai ce arewa maso yamma na da buƙatar wannan sansani irin wanda aka yi a Maiduguri.
Eh to, baka ji Hausawa sun ce so so da amma son kai ya fi?
Gaske, gaske, gaske.
Aha, da arziki a garin wasu gara a garin ku, da garin ku gara a gidan ku, da gidan ku gara ɗakin ku gara a
a ɗakin ku, a kanka.
To shine gwamnan Kaduna, shi ma is a very intelligent. Mutum ne mai ƙwaƙwalwa, yana da hangen nesa da abubuwan shi. So sai dai ka san mutane, watakila in na faɗi haka wani zai fassara wani abu daban.
Zai ce ko malam ya shiga.
Yau to, amma dai ai shi mutum tara yake bai cika goma ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ana judgment sai a ga da nasaran da ka samu da rashin nasara wanne fi yawa. To in nasara ya fi yawa, dole za a ɗauki kai mutum ne cikakken mutum.
Haka.
Yawwa. To wannan shine shi gwamnan Kaduna, a ko da ya yi magana arewaci, ai Cibiyan arewa Kaduna ne.
Arewa maso yamma. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ita Kaduna Allah ne ya mata daraja, ba wai wani ne ya mata ba. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi nan suka yi rayuwa. Sheikh Malam Ɗahiru Bauchi nan ya yi rayuwa, ana ta gudanar da abubuwa da manya-manyan 'yan boko duk za ka gani mutum ko yana da gida a ina ne, to sai ya samu matsugunin gida a Kaduna.
Haka.
Ba wai a Kaduna fa ma wani abu take da shi kamar magneta.
Wato mayan ƙarfe.
Eh, tana jan mutane ne. To saboda haka dole ne wannan tunani nashi mu ce Kaduna ne ya kamata a kawo A kafa.
A zo a kafa wannan sansani.
Ba don kuma saboda jihohi da yawa sun yi boundary da Kaduna.
Da Kaduna.
Kaga Kano ta yi iyaka da Kaduna. In ka ɗauki Plateau, ta yi iyaka da Kaduna. Wani ɓangare Nasarawa ta yi iyaka da Kaduna.
Ga Zamfara, ga Sokoto, ga Katsina, ga
Abuja, Niger, Katsina. Ka gani?
Gaskiya.
To saboda haka duk kaga gaba ɗaya duk manya-manyan garuruwan da ake wannan ta'addanci, da yawansu sun yi iyaka da Kaduna.
Da ka kawo wannan batu na ta'addanci, malamin yana batun cewar a kimanin wato magidanta 1192 ne suka rasa gidajensu sakamakon wannan matsala ta ta'addanci a shekara ta 2021, wanda kuma hakan ba ƙaramin ƙalubale ba ne matuƙa gaya. Sannan abubuwa da yawa za ka ga suna faruwa a cikin wasu ƙauyuka na Kaduna da abin da ya kama da haka. In ka duba a tsarin gwamnatoci, ina ga babu wata gwamnati da ta yi wato kwamishina da ke da nasaba da harkar tsaro kai tsaye ko kuma da jami'an tsaro. Amma akwai, to dai gwamnatin jihar Kaduna ita ce farko. Ba ka ganin yana da dalili matuƙa gaya wajen ganin an samar da haka? Kuma wane hanyoyi ya kamata ya bi, tunda magana ake ta demokradiyya, wajen ganin an zaburar da gwamnatin tarayya ta yi hakan a Kaduna?
Eh, ai kamar wannan hujjoji na baka, wa'annan jihohi da suka yi boundary da ita.
A ma'ana hanyoyi a demokradiyyance, tunda ai tsari na gwamnati ai akwai abu guda uku da kuke gaya mana ko lobby, reconciliation da kuma dialogue. Ma'ana ka je ka durƙusa ka roƙa, kana da majalisa, kana da 'yan majalisa, kana da sanatoci, kana da majalisar jiha. Wane irin hanyoyi ya kamata a bi a ci a ga an samu ga wannan nasara?
Ai hanyoyin suna da dama.
Na'am.
Kuma kamar wanda ka zana ɗin, ai yana da su a majalisu, a majalisa. Saboda haka ya kamata su ma su wa'annan mutanen su ba da Gudunmawan a yi haka ɗin.
gudunmawa.
Sannan kuma bisa ga tsare-tsaren shi Malam Nasiru ɗin, abubuwan da ya fito da shi na tsare-tsare na bunƙasa.
na bunƙasa ita jihar Kaduna.
Shi ma ga dai ka gani mutumin arewa ne, amma yana da irin tsarin yadda Yarbawa suke. Hangen nesa shi ma yana da shi. To kaga yanzu bari ma misali, yanzu idan ka bar mutum ya bar Kaduna da shekaru kamar 3 bai zo Kaduna ba, in zo ta anguwan zai ɓace.
Zai ga ta sauya ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani? To irin wayannan abubuwa sai a duba ko asali Kaduna ita ce ainihin cibiya a Najeriya. Ko ka san da can ma ana Kaduna ne aka so a tsaida ta headquarter Najeriya?
Bari mu duba wannan batu na shi wannan yaro ɗan shekara 21 da jami'an tsaro suka kama shi a yankin ƙaramar hukumar Funtuwa, wanda babban yaro ne kamar yadda ake mishi tambayoyi kenan. Inda su jami'an tsaro suke mishi tambayoyi, yake cewar ya kashe kimanin sama da mutane 20. Kuma shi tubabbe ne yanzu, yanzu ma ya gudu ne daga sansanin su 'yan ta'adda ɗin ƙarƙashin jagorancin shi Bello Turji, yake so ya tafi wajen iyayen shi, shine su jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama shi. Amma a bayanan shi yana cewa shi tubabbe ne. Shin ya kake kallon wannan batu?
Eh to, ai ba wani abu ba ne, kamar yadda can baya nake maganan cewar masifa ne.
Subhanallah.
Masifa ne ya zo ya mamaye ƙasan. Saboda wannan jarabta ne. Shi dai mu nemi mafita, Allah ya tuba ma Allah, Allah ya ba mu mafita. Saboda bai kamata, ya kamata wannan yaron yana makaranta ne ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko? To amma ga inda ya tsinci kanshi. Kaga ai yaro ne ƙarami. Kuma an je an ba shi orientation na ta'addanci.
An ba shi horaswa.
Horarwa na ta'addancin ɗin. Yanzu daidai yake da mutum ɗan shekara 50 a yadda zai iya tsare-tsaren ya je yi wani abu.
Subhanallah, subhanallah.
Ka ga gaba ɗaya ma totally an lalata masa rayuwa gaba ɗaya. Ga an sa shi a cikin wannan system ɗin. Kuma ba wani abu ba ne, jahilci ne ya kai ga haka ɗin har aka faɗa a cikin wannan ɗin. To matsalan da yake abubuwan da suka yi Genesis na wannan problem ɗin, Musabbabin.
Musabbabi.
Gwamnati na da laifi.
To fa.
Ƙwarai sosai.
Ta ina, malam?
Yawwa. Idan gwamnati wani abu ya taso, ya kamata da sauri a ɗauki mataki. To ba za su ɗauka ba. Sai abu ya zo ya kai wani yanayi, wani level, lokacin kuma za a yi, but it's too late. A lokacin nan za a wahala.
Da ka kawo wannan batu, malam yana maganar cewar a duk fita da za su yi akan bashi, in sun dawo akan bashi 20,000 ko 30,000, kuma suna nan sun fi sama da su 100.
To, can you imagine? Kaga yaro ne, ƙaramin yaro, an canja masa tsari, an canja masa ƙwaƙwalwa da tunanin ƙwaƙwalwa duk an canja su. Kuma ka duba to 20,000. Kai, Islamically, idan mutum ya kashe a addinance, wani mutum ya kashe ran mumini ɗaya, an ce fa jaza'uhu jahannam.
A addinance.
Sakamakon shi jahannama ne, kuma ba zai fita ba, zai dawwama khalidan fiha. Zai dawwama a ciki rai ɗaya.
Inna lillahi wa inna.
To idan ba jahilci ba, ya za a yi da gangan fa aka ce ba a kuskure ba. In a kuskure ne ka kashe za ka biya diyya.
Diyya.
Diyyan nan raƙumi 100 ne.
Subhanallah.
Yanzu kai raƙumi 100 kai kuɗin shi yanzu, ai ba ina jin zai fi miliyan 30.
In kai kiyasin kuɗin To malam, tunda ka ce akwai matsala ta gwamnati, duk kafin dai mu ɗaura saboda yanayin lokaci ɗin, shin me ya kamata a samar a gwamnati, tunda watakila akwai matsala ta tattalin arziki ko rashin aikin yi da abin da ya kama da haka?
Eh, akwai wannan ɗin. Amma ina gaya maka irin munafucin da mutanen ƙasar nan suke da shi, especially 'yan arewa.
Subhanallah.
Ba 'yan arewa, Buhari nan ba ya zo ba ya ce zai iya? To wallahi sai da ya shiga ya ga cewar abin ba yadda yake zato ba haka take ba. Najeriya yadda Buhari ya zatonta ba haka take ba. Ta fi tunanin shi, ya wuce tunanin abubuwan da ke ciki, ya wuce tunani. Yaushe ne kuna mutanen da suka zo ka kewaye ka akan kana matsayin shugaba za su taimake ka don a ci gaba, ƙasa ta samu ci gaba, a bunƙasa ƙasa, su kuma suna cin diddige.
A gina ƙasa. Subhanallah.
Duk wanda ya gaya maka akasin magana da na gaya ma, ko dai bai sani ba ko munafuki ne.
Ma ina mafita?
Ɗayan biyun nan, ko bai sani ba ko munafuki ne.
To ina mafita, malam?
Mafita shine a koma a ji tsoron Allah.
Haka ne.
Turawa, ana zagin Bature, ana ce Bature kafiri ne. Me yasa Turawa suka samu mulkin duniya suke tawa a duniya? Saboda adalci da suke kwatantawa. Kai da kake ikirarin addini, ko kai musulmi ne ko mai bin addinin Almasihu, the same duk religion ne kuke cewa kuna ikirari.
Ka dai kamanta adalci.
Ka kamanta adalci. Ai adalci shine mulki ai. Qur'ani ya ce inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Mun kawo amana mun ba sama da ƙasa, suka ce ba su iyawa. Aka ba dutse, ta ce duwatsun duniya suka ce ba su iyawa. Fa ashfaqna minha, Allah ya ce muka tausaya muku, muka tausaya musu, muka yafe musu. Wa hamala al insan, sai mutum ya ce shi zai iya ɗauka. Ba ma ganmu ya ɗauka. Shi yasa Allah ya ce innahu kana zaluman jahula.
Subhanallah.
Shi azzalimi ne kuma jahili ne, saboda jahilcin shi ya ɗauki abin da ba zai iya ba.
Matsayin ki na mace, shekarun yaron nan 21, ga yadda ya samu kanshi, kuma ya faɗi tagomashin da ake ba su, kuma ya ce sun fi su 100 matsala.
Haka ne.
Shin wane kira zaki ga al'umma, ga iyaye wajen ganin an shigo ciki an taimakawa mahukunta, musamman gyaran tarbiyya da abin da ya kamata?
Ba abin da zan ce. Da farko dai zan fara da Allah ya shirya mu.
Allahumma amin.
Ya kuma sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu.
Amin.
Su kuma iyayenmu da Allah ya ba su amanan mu, ya kamata su yi ƙoƙari su jajirce.
Haka.
Ganin cewa sun riƙe wannan amana ta hanyar tura 'ya'yansu makaranta, da kuma ko da baka tura yaronka makaranta ba, ka nema mishi sana'ar hannu wanda ya kamata ya dinga yi don ya taimaki kanshi. At least ko bai taimake ka ba, zai taimaki al'umma nan gaba. Kuma sannan su ma al'umma, da Allah ina son ɗan kira gare su. Ɗa na kowa ne. Ba wai don baka haifa ba za ka dinga ikirarin ai ban haifa ba, ba nawa ba ne, ba haka yake ba. Ɗa na kowa ne, nan da ɗa da dukiya ba a mugunta a kansu.
Gaske, gaske, gaske.
Idan ka ga ɗan wani yana abin da bai dace ba, kira shi ka mishi faɗa, ko da iyayen shi sun zage ka, kai dai ka san ka fita.
Gaskiya ne.
Haka su ma ɓangaren gwamnati ina so in kira da su da Allah da al'umma ma gaba ɗaya. Wanda Allah ya ba iko ya samu ya sauke wannan nauyin. Idan har kana da shi, kana da wannan wadatan. Akwai yara waɗanda ba sa zuwa makaranta da yawa dai suna nan.
Wanda ake cewa out of school children.
Yawwara, suna nan. Idan Allah ya baka dama kuma kana da ƙarfi, kana tunanin yadda za ka yi, Ba sai lallai gwamnati ta taimaka maka ba.
Ba sai lallai gwamnati ba.
To ta hanyar nan ma za a iya rage barna a cikin ƙasa.
Dan saboda su wa'innan yara da aka ce suna nan sun fi su 100, kila ba akwai wanda bai kai shekarun shi ba.
To ai shine ya ce suna da yawa, kinga kuma shi shekarun shi
Yawa to eh, ba to ai akwai wanda bai kai 21 ba kila a cikin su.
Ko shakka babu ba a iya rasawa.
To kaga kuma a ƙananan shekaru irin nasu, gaskiya ina tunanin bai kamata a ce suna wannan ta'addanci haka ba.
Masu kallo da sauraro, shiri kenan na wato musamman musamman kan batu na wato wani labari da wata jarida ta Vanguard ta wallafa shi a cikin jaridunmu na yau, wanda kuma muka tattauna da Shehu Malam Shehu Albani da kuma Malama Maryam Kallabi tsakanin huluna kenan, da ni Ismaila Mabo SMB da na gabatar, wanda kuma mashirin shirin shine Salisu Umar Salinga. Muke fatan cewar za a tara a wani makon domin jin wani makamancin irin wannan.